Ingancin yabo da ba da lada da ingancin suka da azaba ba ya tsayu ne akan ka ce bawa yana cin gashin kansa ne a aikinsa, bayi bukatan Allah ba. La, ya wadatar kawai ka ce bawa yana da zaɓi akan aiki. Don haka sharaɗin shi ne bawa ya zama yana da zaɓi. Haka in bawa yana da zaɓi, ya cancanci yabo in yayi mai kyau, ya cancanci suka in yayi mara kyau. Amma ba bukatan sai ka ce bawa ba shi bukatan Allah madaukakin sarki. Wannan kenan. Sannan baya ga haka, za mu ga wannan ra'ayi nasu ya ci karo da ayoyin Alƙur'ani mai girma. Ma'ana tafwidi ya ci karo da ayoyin Alƙur'ani mai girma, ya ci karo da ruwayoyi da aka karɓo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da iyalan gidansa. Misali, za mu ga Allah madaukakin sarki yana cewa game da muka gani a baya, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Haka ba yadda za a iya zama mashi'an ka ta fita ƙarƙashin mashi'an Allah, ba yadda za a yi ikon ka ya zama ya fita a ƙarƙashin ikon Allah. Aya ne kuma sariha bayyananniya wacce take bayyana wannan hakika. Sannan akwai ruwayoyi, ba laifi mu karanta waɗannan ruwayoyi ɗin mu gani. Da haka za mu ga wasu ayoyin ma da suke cewa wallahu khalaqakum wa ma ta'malun wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idhnillah. Duk waɗannan suna kore wannan ra'ayi na Mu'tazila. Ruwaya take cewa anan, ruwaya ta farko kenan wacce aka rawaito daga Imam Sadiq alaihi salatu wassalam, wadda ruwaya ce da ta zo daga Biharul Anwar, juz'i na 5, shafi na 20, wadda wannan ruwaya ta Imam Sadiq tana cewa, Imam Sadiq yana cewa qala, ya ce shi Imam Sadiq kenan, annasu fil qadar ala thalathati awjuh. Mutane duba zuwa ga kaddarawan Allah madaukakin sarki, duba zuwa ga alqada wal qadar da muka gani, duba zuwa ga qadar, suna da fiskoki guda uku, sun kasu gida uku, suna da fiskoki guda uku. Fiska ta farko sai ke cewa rajulun za'ama anna Allah azza wa jal ajbara an-nas 'ala al-ma'asi. Fiska na farko, ɓangare na farko na mutane suka ce, suka rai cewa Allah maɗaukakin sarki ya tilasta mutane ne akan saba masa. To wanda ya tafi akan wannan ra'ayin sai ke cewa fa hadha qad zalama Allah azza wa jal. To wannan ya zalunci Allah maɗaukakin sarki. Ma'ana duk wanda ya ce Allah ya tilasta wa mutane aikata abubuwa mara kyau kuma zai azabtar da su, wannan ya zalunci Allah maɗaukakin sarki, saboda Allah bai tilasta ba. Wannan kenan. Bangare na farko. Bangare na biyu, azza wajal fi hukmihi, wannan mutumin ya zalunci Allah madaukakin sarki a hukuncin Allah. Ma'ana ba haka Allah ya hukunci ba, ka ce haka ne. Zai wannan kenan. Da haka Allah ya sa wannan aljanna, ya sa wannan a wuta, alhali shi ya tilasta musu, ya zalunci bayi a hukuncinsa. Da haka wanda ya aikata irin wannan aikin, wa huwa kafirun, wannan kafiri ne. Wa rajulun yaz'umu anna al-amra mufawwadun ilaihim. Wasu ɓangaren kuma na musulmi, wasu ɓangare na mutane suna ganin cewa ai Allah madaukakin sarki ya damƙa wa bayi al'amarin ne, ba hannunsa, ya fidda hannunsa da ikonsa akan bayi ta fiskacin aikinsu. Sai ke cewa fa hadha wa hana Allah fi sultanihi, wannan ya yi sako-sako da Allah madaukakin sarki, ma'ana ya yi wasa da mulkin Allah ya yi wasa da Allah madaukakin sarki a cikin mulkinsa, ya yi wasa da mulkin Allah madaukakin sarki. Saboda mene? Allah madaukakin sarki shine mahaliccin bayi da kuma duk abun da bayi suka mallaka na kamala. Don haka sai ya zama cewa yanzu in ka ce ba hannun Allah a cikin ayyukan bayi, a cikin al'amuran bayi, ka cire bayi daga ikon Allah, daga mulkin Allah kenan, daga ƙarfin Allah maɗaukakin sarki. Alhali ba su kushe ba, suna ƙarƙashin ikonsa. Don haka in kai wannan, ka tozarta mulkin Allah maɗaukakin sarki ne akan bayi. Sai ke cewa fa huwa kafirun, wannan shi ma kafiri ne. Jayyid, wannan kenan. Sai ke cewa wa rajulun yaqul, da wani kuma ɓangare na uku kenan, wasu mutanen kuma suke cewa inna Allah azza wa jal kallafa al-ibad ma yutiqun. Allah madaukakin sarki ya dora wa bayi abun da za su iya ne, walam yukallifuhum ma la yutiqun, bai wajabta musu, bai dora musu abun da ba za su iya ba. Haka in kaga bawa ya aikata abu mai kyau, Allah madaukakin sarki Ya ɗora masa abu mai kyau, ya sharra'a masa shari'a, ya tsara masa yadda zai yi, ya kuma hana shi bin wata hanya. Haka in ka ga bawa ya bi ya aikata abu mai kyau, to wannan dama abun da Allah yake buƙata a wurinsa kenan. In kuma ka ga bawa ya kauce, to wannan ya saba wa Allah ne, amma kuma ba Allah ba ne ya tilasta shi ba, bai kuma fita ƙarƙashin ikon Allah ba. Da haka Allah ya ɗora wa bayi ne abun da za su iya, su bauta masa, kar su saba masa. In kaga mutum yayi wannan, zaɓin sa ne. In kaga mutum yayi wannan, shi ma zaɓin sa ne. Yake cewa fa idza ahsana hamidallah, idan yayi mai kyau, idan ya aikata abu mai kyau, sai ya gode wa Allah. Wa idza asaa, idan kuma ya saba wa Allah madaukakin sarki, ya bi mummunan hanya, istaghfara Allah, sai zama na cewa ya nemi gafaran Allah madaukakin sarki, tunda shi ya aikata wannan aiki din, duk da bai fita ƙarƙashin ikon Allah ba. Shi ya aikata mai kyau, bai fita ƙarƙashin ikon Allah ba. Lokacin da yake aikata mummuna, ba ya fi ƙarfin Allah ba ne, ba ya fita ƙarƙashin ikon Allah ba ne, la. Da haka in yayi mai kyau, ya gode wa Allah, in kuma yayi mara kyau, ya tuba wa Allah madaukakin sarki. To sai ke cewa fa hadha muslim, to wannan shine musulmi, hadha muslimun baligh, wannan shine makwarar musulmi, wanda yayi zama na cewa musulmi makwara a musulunci, ana wanda yake kan turba mai kyakkyawa. Akwai wasu ruwayoyin, kamar za mu ga cewa akwai ruwayoyin da aka karɓo ta daga Imam Rida alaihi salatu wassalam, ita ma ta zo ne a cikin Bihar. Aha, ta zo a cikin Bihar, mujalladi na 5, shafi na 16. Wadda Imam Rida rawin yake cewa sa'altuhu faqultu, na tambayi Imam Rida sai nake ce masa Allahu fawwada al'amara ila al-ibad, shin Allah ya damƙa wa bayi al'amuransu ne da ya shafi ayyukansu? Faqala Allahu a'azza min zalik, Allah ya girme haka a ce ya fidda ikonsa akan bayi. Qultu, sai nake ce masa, sai mai ruwayan kenan yake cewa Imam Rida alaihi salam, fa ajbarahum ala al-ma'asi, kenan ya tilasta su tunda bai fidda hannunsa al'amarin su ba, kenan ya tilasta su. Sai faqala, sai Imam Rida alaihi salatu wasalam yake ce masa Allahu a'dalu wa ahkam min zalik, Allah madaukakin sarki adalcinsa ya wuce haka, Allah madaukakin sarki hikimansa ta wuce haka. Ta haka ba yadda za a iya zama da cewa an jingina wa Allah madaukakin sarki waɗannan abubuwa. Jayyid. Baya ga haka ana iya cewa.